Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su.
Tun lokacin da fitaccen mawaƙin siyasa na jam'iyyar APC, Dauda Kahutu Rarara, ya fito ya yi wani dogon jawabi, inda a cikin jawabin nasa ya caccaki Shugaba Buhari, inda ya zarge shi da lalata Najeriya a wato wa'adin mulkinsa na shekara 8 da ya yi kafin ya sauka. To kuma baya da Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan magana, maganar dai ta jawo cece-kuce kala daban-daban a wurare daban-daban a kafafen sada zumunta da kuma ko'ina a Najeriya. To sai dai kuma baya da an samu wannan labari, shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari daga gidansa da ke garin Daura ya maida wa Rarara martani cewa Dauda Kahutu Rarara butulu ne, domin kuwa kuɗin da ya samu a gwamnatin shi shugaba Buharin, ko ɗansa Yusuf Buhari bai samu wannan maƙudan kuɗaɗen ba. Buhari ya bayyana cewa a gwamnatinsa ne Dauda Kahutu Rarara ya mallaki kuɗaɗe maƙudai da suka maida shi multibillionaire, ta yadda a yanzu inda za a bayyana yawan kuɗaɗen da Dauda Kahutu Rarara ya samu a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari a shekara 8 ɗin da ya yi, to tabbas da hankali ba zai ɗauka ba. Buhari ya bayyana cewa ya yi matuƙar mamaki da jin abin da Dauda Kahutu Rarara ɗin ya fito ya faɗa a yayin da yake maganganu tare da kuma ganawa da 'yan jarida a bainar jama'a. Amma ko da yake Buharin ya bayyana cewa daman mawaƙa mafi yawancinsu sun gaji haka, su yabe ka a lokacin da kake da ƙarfin yi musu amfani, a yayin da suka gama tatse ka kuma daga baya za su dawo su zage ka domin su ci moriyar wani. Buhari ya bayyana cewa wannan abin da Dauda Kahutu Rarara ya yi ba a kansa zai tsaya ba, waɗanda yake yi domin su a yanzu su ma idan ba su yi hankali ba, to nan gaba abin da zai yi musu su kuma sai ya limka nashi. Amma kuma bayan Buhari ya yi wannan dogon jawabin nasa ne dai Dauda Kahutu Rarara ya sake fitowa ya yi wata ganawa ta musamman da 'yan jarida domin ya maida wa shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari martani. Inda a cikin bayanin nasa ya bayyana cewa kamar yadda Buhari ya ce Dauda Kahutu Rarara ya samu maƙudan kuɗaɗen da ko ɗansa Yusuf Muhammadu Buhari bai same su ba a shekara 8 ɗin da ya yi na mulki. Eh, ya ji da wannan maganar da Buhari ya faɗa, to amma kuma ya ƙara da bayyana cewa shi maganar da ya faɗa ta cewa Buhari shi ya lalata ƙasa yana nan akan bakan shi, bai canza ta ba, kuma haka take. Sannan kuma martaninsa akan Buhari dangane da batun da ya yi cewa wai Dauda Kahutu Rarara ya samu kuɗaɗen da ko ɗan gidan Buhari Yusuf Muhammadu Buhari bai same su ba a shekara 8 ɗin nan, ba gaskiya ba ne ba. Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa shi ya ɗauki waƙoƙin Buhari ya yi su domin ya tallata Buhari a ci zaɓe, saboda haka Buhari ya ci zaɓe a sakamakon waƙoƙinsa. Saboda haka kafin mu yi waƙoƙin Buharin ma daman can yana da rufin asirinsa, kowa ya san sa da gida da mota. Ba za a taɓa cewa bai da gida bai da mota kafin Buhari ya hau mulki ba, sai da aka ce Buhari ya hau mulki sannan ya mallaki wannan abubuwan. To daman menene ake so a ce kana da akwai a matsayinka na bil'adama? A ce kana da rufin asiri, a ce kana da gida wanda ya amsa sunan shi, sannan kuma kana da motar hawa wadda ta amsa sunanta, sannan buƙatun rayuwarka kana biya wa kanka har ka taimaki wasu. To idan har kana da wannan abubuwan, ai ka gama mallakar arziki a duniya. Duk abin da zai zo maka sai dai ya zo a alakoro ko kuma a ce gyara, amma ba dai a ce wai ya zo maka a matsayin rufin asirin da baka da shi ba. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa maganar da Buhari ya faɗa na cewa wai ya samu kuɗaɗen da bai same su a gwamnatinsa kamar yadda ko ɗansa bai samu ba, ba gaskiya ba ne ba. Dauda Kahutu Rarara ya bayyana cewa Buhari lallai lallai shine mutumin da ya dama ƙasa, ya jagula ta, ya damalmala ta, ya daɓa-daɓa da ita. Saboda haka dole ya fito ya faɗa wa duniya, ba kuma wai dan ya faɗa ba ne ba dan ya zagi Buhari ba, a'a, shi a wurinsa hakan da ya faɗa ya faɗi gaskiya ne. Saboda haka ya rage sauran al'umma su kalli abun a matsayin gaskiya ko kuma su kalle shi a matsayin yana yi wa Buhari gori ko ya zagi Buhari. So shi bai damu da yadda duniya za ta kalli maganar tashi ba, amma maganar shi ya faɗe ta kuma yana nan kan bakansa kuma ba zai canza maganarsa ba. Saboda haka Dauda Kahutu Rarara ya musanta batun da Buhari ya yi a kansa na cewa ya samu maƙudan kuɗaɗe a gwamnatinsa. Dauda Kahutu Rarara ya tabbatarwa da Buhari cewa shi fa daman yana da arzikinsa kafin ya yi wa Buhari waƙa har Buhari ya shiga bila.
Saboda haka shi da arzikinsa ba a gwamnatin Buhari ya yi arziki ba. Me ya ra'ayinku akan hakan?